So bari mu tattauna kan concept na slippage. Me ake nufi da slippage? Slippage tsari ne da yake zuwa a cikin kasuwa, ma'ana musamman wanda suke mu'amala da decentralized exchange ko centralized exchange suna experiencing wannan slippage. So me slippage yake nufi? Slippage yana nufin canzawan farashi, ma'ana canzawan farashi guda biyu, farashin da kai expecting kasuwa ta taking order ka da kuma farashin da kasuwa ta yi executing actually. Abin da nake nufi shine, misali yanzu idan yanzu ina so in sayar da coin, sai naga coin din nan yana harba a $3 ko $4, sai na yi yunkurin siyarwa, ma'ana sai na yi sending order na, ina expecting kasuwan ta executing wannan trade din a wannan particular zone din da na gani, ma'ana wannan particular market price din da na ga yana reading. So kwatsam sai in ga kasuwan ta yi executing wannan price din nawa less than abin da na expecting. So kaga orders ne guda biyu, oh sorry, price ne guda biyu, da price din da kai expecting da price din da ya executing ya kasance ya bambanta, shine slippage. Yanzu misali ne a karan kaina, idan yanzu misali ina mu'amala da centralized exchange, by default kusan da yawa centralized exchange sun yi making wannan slippage ya kasance maximum slippage, wasu 0.5, wasu 0, wasu 1%. Abin da nake nufi da wannan shine akwai abin da nake kira da slippage tolerance. Slippage tolerance shine adadin abin da zaka iya bearing na loss, ma'ana idan an samu wannan in a situation where aka samu wannan canjin farashi guda biyu. So idan yanzu misali kai expecting price ya executing akan kaza, sannan ya executing akan kaza, so abin da zaka iya bearing, less abin da zaka iya bearing shine less than 1% change of price. Idan price ya canza less than 1% ka a sorry, greater than 1% ka order ta maka executing. So zai kasance misali yanzu ni ina expecting price ya executing a $3, so sai kasance na saka maximum, na saka slippage ina of 1%. So idan ya kasance order da zai execute an samu wannan karancin liquidity da ya causing wannan slippage din, so zai zama duk abin da zai execute ba zai yi less than 1% ba. Idan har ya less than 1% abin da ya canza price din, zai kasance order ta automatically ta nuna min cewa ba zan iya yin wannan trade din ba, sai dai yi increasing slippage. Haka yake a centralized exchange. Sai a decentralized exchange, some decentralized exchange suna baka input na slippage tolerance wanda da kanka zaka iya shigarwa. Zan iya shigar da 2%, zan iya shigar da 5%, zan iya shigar da 6%, zan iya shigar da 10% bayan ina so. So idan na saka wannan 10% din, assuming price din lokacin da ya je executing slippage din yayi, wannan price din yayi canza sosai sosai, na expecting ya executing a $5, sannan kuma yanzu yana abinda zai iya executing da ya je order da ta za ta executing a $4.3 za ta yi. To idan har ban increasing slippage na zuwa wannan level of 10% ko kuma 5% din ba, ba zai executing ba. In na sashi a 1% ba zai taɓa executing ba, sai dai mini popping up cewa I should increase my slippage ko kuma in bari sai wani lokacin. So irin wannan abin da yake jawo shine karancin liquidity. Babban abin da yake jawo karancin ko kuma yawan hauhawan slippage shine karancin liquidity a wannan coin din. So idan har coin yana da karancin liquidity, dole kana buƙatar kai saka slippage mai yawa, especially a decentralized exchange. Sannan kuma centralized exchange, kamar yadda na gaya tun a lokacin da na bayani akan liquidity, suna provide liquidity through wannan market makers din, ta yadda su suke placing order, multiple orders, limit orders akan wannan exchange, ta yadda in ka je sayarwa, definitely you find price da dole za ka accepting in
an yi maka offering. So wannan shine takaitaccen bayani akan shi wannan concept din na slippage. Bari mu kalla yadda yake aiki a cikin decentralized exchange da centralized exchange.
Exchange kamar wannan, idan muka shiga wannan bangaren section na trade, a nan gurin in muka duba da kyau za mu ga wannan wajen slippage. So slippage din za mu ga by default sun yi assigning din shi a 2%, wasu exchange suna assigning din shi a 1%. So yadda ake seta wannan slippage tolerance din, gashi nan automatically ta adding maka wannan. In na ga dama zan iya rage shi, in na ga dama zan iya rage shi sai mai da shi 1%. So gashi nan yanzu yana kan 1%. So 1% shine tolerance ina, slippage tolerance ina. So anything above 1% ba zan iya affording ba. I mean, everything above 1%, idan aka samu wannan bambancin farashin, ba ni ba shi. So wannan shine. In na ga dama kuma, in ba liquidity sosai, zan iya increasing wannan slippage ɗin zuwa har 3% ma, har 4%, har 5% ma. So zai kasance anything, sorry, zai kasance anything above less than 5% kar a siyar mun. So ga ɗaya daga cikin decentralized exchange na kan Ton, ma'ana STON.fi. Inda zamu ga slippage ɗin nan, nan sama ne, wannan wajen da ya nuna wannan abin. So mun taɓa kai, zamu ga gashi nan ya kawo mana wannan slippage ɗin. So gashi nan maximum slippage, gashi ya nuna max slippage. A nan zamu iya barin shi 1%, zamu iya adding ɗin shi ya koma 2%, zamu iya mu seta automated ma, automatic ma. Misali zamu iya sa shi 5%, ban san Ban sani ba ko suna da maximum irin ba zai wuce kaza ba. So amma dai yanzu misali za mu iya barin shi a 5%. Za ku ga slippage tolerance ɗina is 5%. Na ga dama zan iya juya shi ya dawo 1% ko 0.5 or whatsoever. Na ga dama kuma zan iya cire shi kawai daga auto saboda kai ya je wannan ɗina. So wannan shine a taƙaice bayani dangane da shi wannan concept ɗin na slippage. Idan ka ƙare da bidiyon, ka daure kai sharing domin wasu 'yan uwa masu amfana.